Wala bi mujibin lahu fiskan, wannan kuma zai wajibta ya zama fasiki ba, bal huwa ma'jurul lijtihadihi, bar dai wannan yana da lada saboda ijtihadin da yayi, wani yati da kuma niyyarsa fi talabul khair, a cikin neman alkhairi. Fa bi haza, Ibn Hazm ya ce, to da wannan ne kadana muka yanke ala sawabi Ali radiyallahu anhu, cewa Sayyidina Ali shine mai katari a wannan, Allah ya kare da gare shi, wasu hati imamati, da kuma ingancin limancinsa, jagorancinsa. Wa annahu, sanan Sayyidina Ali shine sahibul haqq, mabucin gaskiya, mabucin haƙi. Wa anna lahu ajrani, yana da lada guda biyu, ajraini kenan ko? Wa anna lahu ajraini, yana da lada guda biyu, ajrar al-ijtihadi wa ajrar al-isabati, ajar ladan sa na ijtihadin sa da kuma lada na dacewa akan ijtihadi. Wagalana a nan ne muka yi yanke anna Muawiya radiyallahu anhu, cewa sayyidina Muawiya, Allah ya kare da gare shi, wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi, mukhdi'una ma'juruna, sun yi tarko aula, sannan kuma lada ne da su su biyan. An gane ko? Ladan guda nawa? Sai ce ajaran wahidan, lada guda ɗaya. An gane? Wa ayran, wani dalilin kuma, wato ita ayran ɗin nan a dada ko sunanta ko dada. To amma wato malam gidan malam Shamsu da suke karatun Ashfa ko su suke faɗa cewa wani dalilin da yawa za mu ji in an zo fasara ta Ashfa a can, idan aka zo alƙali ya ce wa aidan, sai to wani dalilin kuma dan dama an kaza alƙali ya faɗa haka, to wani dalili zai kawo akan matsalar da yake tattaunawa. Yau wa duk ne ma'anarsa ɗaya. Eh, to fal hadisu sharifu sahih, hadisi wanda yake ingantacce maɗaukaki, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama, akhbara an mariqatin, ya ba da labari ga wasu mutane da su zauce, ma'ana ana tare da su sai su ƙwace, tamruqu baina da'ifatayn min ummati, wanda za su zama sun ƙwace tsakanin wasu jama'u guda biyu daga al'umman manzon Allah, ya qatuluha aw da'ifatayn bil haqi. Annabi ya ce wayanda suka fi cancanta da gaskiya su za su yaƙi wayannan mutanen da suka ƙwace. Famara tilkal marika, sai ga wayannan jama'a sun ƙwace daga cikin jama'a Sayyidina Aliyu. Su waye su? Wa humul khawarij, su ne hawarijawa, baina ashabi Aliyin wa ashabi Muawiya, tsakanin mutanen Sayyidina Ali da mutanen sayyidina Muawiya. Faqatalahum Aliyun wa ashabuhu, sai Sayyidina Ali ya yaƙe su, an gane ko, da shi da jama'arsa. Fasaha annahum awla da'ifatin bil haqqi, dama annabi ya faɗa kenan ko, sai ya inganta cewa su ne mafi cancanta da gaskiya a cikin wayannan jama'u guda biyu. Wa aidan, wani dalilin kuma ila yau, al-khabaru sahihu, ga hadisi ingantacce an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallama, yana cewa taqatulu ammaran alfi'atul bagiya, wato alfi'atul bagiya, jama'a wanda suka yi ijtihadi suka zama sun wato ba su samu katari ba, su ne albagiya, su ne za su kashe Ammaru. Kaga shi da yake malamin hadisi ne, Ibn Hazm sai tsaya iyana, bai ce yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nar ba. Wannan ƙari na ga mana mutum ɗaya ne ya kaɗaita da shi, wane ne ma? Ikirima, Maula bin Abbas, Ikirima. Shi kuma Ikirima da malam Tamura ya ce cikakken makaryaci ne. Saboda kaga magana sa ba ta karɓo kenan. Alhalin kuma mu a gurin mu a wajen mu Ahlus sunnati, Ikirima malami ne daga cikin malaman musulunci. An gane ko? Yawwa, malami ne daga cikin malaman musulunci. Kuma wancan cewa ya ce masa cikakken wane ne, mai kaza ne, mai kaza ne, dama in ka ga dan Tamori ya yabe ka, ai kai ma ka tumu kanka. Ai mun sha faɗa ko? Idan da ka ji ya yabe ka, to ka tumu kanka. Domin ka ji an tumu sahabbai, an tumu tabi'ai, an tumu manyan malaman musulunci, kai sai aka yabe ka, a'a, kana wala'i zuwa gare shi. Akwai magana. To Allah ka kiyaye mu. To sun mala'iki ba an zina muntasibi sana har ila yau kada ya buya amsa kwakwalwar dan Tamori wa amsali da misalansa, anna Muawiya ibn Abi Sufyana, cewa shi sayyidina Muawiya dan Abi Sufyana min al mutawassidina alladhina yuftina fi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin mutawassidai. Shi ba ce yana can kololuwa ba cikin sahabbai masu ba da watawa, an gane ko? Ba ce kuma yana ƙasa ba, yana tsakiya, mutawassidai. Wannan mai wannan magana fa waye? Za mu ji shi. Wa shahidu haza ma fi kutubul hadisi, shahidin wannan magana ina cikin littafin hadisi, an gane, min ahadisihi wa fatawihi, domin ga hadisin sanan tili da kuma fatawoyinsa. Za mu zo babun manaqib nasa, mun kawo littafin malaman hadisi, babu wani littafin hadisin duniya kwata-kwata wanda babu Muawiya ya ce, Muawiya ya ce, annabi ya ce. Duk littafin hadisin da ka sani. To.
Sai an samu Muawiya ya ce annabi ya ce. Ina fatan gane wannan kada ya shi mun gaba. An gane? To, wa qad afrada al-imam Ibn Hazm baban. Ibn Hazm ya ware wani babi fi kitabi al-kitabin mai suna al-Ihkam fi usul al-ahkam. An gane? A juz'i na 5 shafi na 20 yau samma sai kira babun da albabu saminu wal 20, babi na 28 a fi tasmiyatu sahaba, a cikin ambaton sahabban da alladhina ruwiyat anhum al-fitiya, wanda aka rawaito fatawa a gurin su, wa tasmiyatul fuqaha al-madhkurina, da kuma ambatan faqihai wayanda aka ambace su fil ikhtilafi ba'da asr sahabati radiyallahu anhu, a cikin saɓani bayan zamanin sahabban manzon Allah, Allah ya kare da gare shi. Faqala Ibn Hazm ya ce al-muksiruna min sahabati radiyallahu anhum, mafi yawan wayanda suka yi fatawa daga cikin sahabban manzon Allah, fima a ruwiya anhum min al-futiya, abin da aka rawaito a gurin su na fatawa, a cikin sa akwai wa Aisha ta Ummul mu'minin. Wannan daraja ta kai daraja. Nana Aisha za a faɗi duk wanda banda ita sai maza, amma ka duba ita kadai aka ba fara faɗa a ciki malamai masu fatawa a cikin sabon manzo Allah ba. Nana Aisha Allah ya kare da gare ta, sannan Umar bin Khattabi, sannan Ibnuhu Abdullahi, sannan Ali ibn Abi Talib, sannan Abdullahi ibn Al-Abbasi, sannan Abdullahi ibn Mas'ud, sannan Zaid ibn Sabit, fahum sab'atu. Wayannan su ne mutum bakwai. To za mu yi karatun su rana ita yau a karatun mu na Awasim. Wayannan guda bakwai ba za mu yi karatun su da yadda suke ba da fatawa da yadda kuma ake tsayawa akan fatawarsu. Ina fatan gani. To Allah ya kai mu insha Allah. Fahum sab'atun, su bakwai ne. Yumkin an yujma'a min futiya kulli wahidin minhum sufrun wahid, ay sufrun dakham. Za a iya tara katan littafi kan fatawar kowa, a ce ga fatawar na Aisha ga katan littafi, fatawar Abdullahi bin Abbas katan littafi, fatawar Sayyidina Umaru katan littafi. Wa qad jama'a Abu Bakarin Muhammad ibn Musa bin Yaqub bin Amir al-Mu'minin al-Ma'mun futiya Abdullahi ibn al-Abbas fi 20 kitaban. Ibn Hazm ya ce wannan malami Abubakar Muhammad bin Musa bin Yaqub Amir al-Mu'minin ya tara fatawar Abdullahi bin Abbas a cikin littafi guda 20, inji Ibn Hazm. To kaga littafi 20 a wannan zamanin nasa, an gane? Duk fatawar Abdullahi bin Abbas ce. Sun makala sannan sai ce wal mutawassiduna, amma ɗan tsaka-tsaki kuma, kaga mun gama da al-muqsiduna ko? Ɗan tsaka-tsaki kuma fi ma ruwiya anhum min al-futiya radiyallahu anhu, a cikin abin da aka rawaito gare su na daga fatawa Allah ya kare da gare su, Ummu Salama Ummul mu'minina. Kaza abin mamaki, duk da mata ake farawa. Ummu Salama uwan mu'minai, Allah ya kare da gare ta. Sannan Anas ibn Malik, to fa dan cikin gida ko? Eh, Allah ka kyauta. Sannan Abu Sa'id al-Khudri. Eh, to ka ce baka da rigima sai da sahabban Annabi. Ai kaga malalacewa. Eh, ah, to Abu Sa'id al-Khudri, sai Abu Huraira, sai Usman bin Affana, sai Abdullah bin Amr bin al-Asi, sai Abdullah bin Zubair, sai Abu Musa al-Ash'ari, sai Sa'ad bin Abi Waqqas, sai Salman al-Farisi, sai Jabir bin Abdullah sahabi dan sahabi, sai Mu'adh bin Jabal, sai Abu Bakar Siddiq, Allah ya kare da gare shi. Kaza na abun ban mamaki. Shi ba yassa ita ce a farko a cikin masu yawaitawa. Shi kuma ana mutawassa dan ma shine na ƙarshe. Sai ce fahum salasata ashara faqat, su 13 ne. Sai ce amma yumkin an yujma'a min futiya kulli mri'in minhum juz'an sagirun jiddan. Za a iya tara fatawar kowanne daga cikin wayannan da aka faɗa a samu juz'i ɗan ƙarami guda ɗaya. An gane? Wa yudafu ilaihim aidan Talha, ita amma za a iya ƙarawa a cikin su a sa Talha dan Ubaidillah, ɗaya daga wanda aka albishir aljanna, wa Zubair da Zubair dan Awwam, da Abdurrahman dan Auf, da Imran dan Hussein mai ciwon basir, da Abubakar Ubadat bin Samit radiyallahu anhu, wallazi la takhafu fillahi law la'im. Ba mun karanta bayanin sa can baya? Wata rana ya zo sayyidina Muawiya ina wa'azi a masallaci, yayi magana kenan yana cewa jama'a kaza kaza, sai Ubadat dan Samit sai ce ummuka hindun alam minka, babaka Hindu ta fi ka sani. To ai kaga magana ta zafi da yawa. To da yaga shi gaba yake da shi Muawiya sai yi shiru. Daga zaka ji malaman da suka rubutu akan hilmin Muawiya, haƙurin Muawiya. Kana cikin kai ne jagora, kana ƙarƙashin ra'iyyarka, kawai wani ya tashi, duk da cewa ya fi ka matsayi a gurin jagora sallallahu alaihi wasallama, an gane ko? To amma dai ai kai ne yanzu jagora, kai ne shugaba a lokacin. Amma duk da haka, an gane, sai Muawiya sai ya shiru, sai ya ƙyale shi. Sai bayan da aka yi da sallah sai ya shiga ya same shi, ya ce ala tattaqillaha, ya ce ga shi wannan bawan Allah, yanzu baka jin tsoron Allah sannan ka girmama ubangidanka, ni ai jagoranka ne ni a nan wajen.
Sai ce to ai na riga na karɓi alƙawari tsakanin da manzon Allah, la akhafu billahi la mutala'im, ba na tsoron wato zargin mai zargi a cikin haka Allah. To a lokacin da suka zo suka tattauna, ya gaya masa, ce to ya annabi zai ce sannan in ji ka faɗi wani abu wanda ba shi ba, amma shiru ba zai yi ba. To shikenan kuma Mu'awiya da aka zo sallar asar sai fito, sai ce jama'a, ɗazu na yi wata magana, to amma da ne wannan maganar sai shi Ubaru ya gaya min cewar abin da na faɗa ba daidai ba ne ba. To bayan mun zauna mun tattauna da shi, sai ya zama to huwa a alama minni, saboda haka fakatabi su minhu. An gane ko? Da Allah mu duba wannan abin barke. Huwa a alama minni. Yanzu duk jagora, yanzu misali kamar ka ɗauko gwamnan Kano misali, di ya fi kowa, ya girmi kowa, ya fi kowa hankali. To amma zai yiwu kai ka zo ka gaya masa a cikin mutane cewa kaza kuma ka zauna lafiya? Zai yiwu? To haka lamarin yake, ina fatan gani. To saboda haka sai kuma wa Muawiya ibn Abi Sufyan. An gane? Wal baquna minhum radiyallahu anhum muqilluna fil fitiya. Kaga shi ba muqilli ba ne a cikin fatawa. Sauran sahabban da ba faɗa ba suna da ƙarancin fatawa. La yarwil wahid minhum illa al mas'ala wal mas'alatani wa ziyada al yasira. Ba wanda yake rawaito wani abu a ciki sai mas'ala ɗaya, sai mas'ala guda biyu, sai kuma ɗan ƙari kaɗan. An gane? A wasu ziyada al yasira da kuma ɗan ƙari wanda yake kaɗan. Ala zalika, a bisa wannan, faqat yumkinu an yujma min fatiya jami'ahum, a fatiya jami'ihim juz'un sagirun faqat. Idan wa'annan sauran sahabban kace zaka tara sauran fatawoyinsu, za a iya samun dan juz'i dan ƙarami gaba ɗayan su, ba wai mutum ɗaya ba, a gaba ɗayan sauran za a samu juz'i dan ƙarami ba da taqassi wal bahs, shi ma sai an yi bibiya, an yi bincike. An gane ko? To wannan magana da Ibn Hazm ya faɗa, ana ji, naqala hadha alqawla jammun gafirun min al-ulama'i, malamai da yawa sun cirato wannan daga cikin malamai, wa sallamu, kuma suka miƙa wuya. Minhum, a cikin wayannan malamai akwai Imam al-Haramaini. An gane? Akwai Imam al-Haramaini, wato Abu Ishaq al-Huwaini, wato wannan kenan ko Juwaini kenan. Juwaini, wai na ce Abu Ishaq al-Huwaini, shi Abu Ishaq al-Huwaini fa dan zamani ne, ina zan ma bai rasu ba ko? Shine halifan Albani. Eh, Abu Ishaq, amma dattijo ne, babu shakka dattijo ne. To ba wannan ba ne, wannan ana magana Juwaini, ai karni na huɗu ake magana zuwa karni na biyar, ina fatan gani. To shine Imam al-Haramaini fi nihayatul madalabi fi dirayatul mazhabi, altafin sa kenan. Sannan wa Zahabi ma ya kawo wannan magana a cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya sallama. Sannan Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo a cikin Ilam Muwaqqi'in Rabbil Alamin, ya sallama. Sannan Salahuddin al-Ala'i Ibn Kekaldi shi ma ya rawaito a cikin Ijmalul Isaba fi Aqwal Sahaba a shafi na 94. Sannan Muhyiddin al-Hanafi ya kawo a cikin Al-Jawahir al-Mudiyya fi Tabaqat al-Hanafiyya. Sannan Taqiyuddin al-Maqrizi ya kawo a cikin Imta'ul Asma a juz'i na 9 shafi na 146. Sannan Ibn al-Imad al-Hanbali shi ma ya kawo a cikin littafinsa mai suna Shazarat Zahab fi Akhbari Man Zahab. Sannan akwai Mubarak Furi a cikin Tuhfatul Ahwazi, shi ma ya kawo wannan da yawa, ya kawo su da yawa. Wannan gaba mu tsaya nan ko saboda lokacin da kuma yanayin da aka samu. Amma dai wannan ya nuna mana a amsa daga wanda tsakaninmu da shi akalla a shekara 1000 kaɗan ya rage. Yanzu ba mun shiga shekara ta 1445 ba? To shi 450 da nawa ya rasu? Da shida. An gane? Shi Ibn Hazmi. So da kaga abin ya zo kusa kusa da kusa kenan, dab da shekara 1000 cif da rasuwarsa. To Allah ya sa mu dace. Amin. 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 Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.